Sarki ya tsara mana harkoki ta rayuwa wanda za mu mu tsira. A'a, ka ce ba za ka bar tsarin Allah ba, kuma duk wanda ya saki tsarin Allah da dokokinsa, to ya bi hanyar da ba za ta bulle da shi ba. To don haka shedan sai biyo ta bayan gida ya ce ga yadda za a yi. Yanzu ba kana ganin mace, yanzu ka duba kunkuru, kalla kunkuru mana. Kunkuru a cikin wannan abin nashi da ake kira gashi nan abin nan bayan shi wanda za ga ana zama a kan shi haka. Kaga samun zaman lafiyar shi shine zama a cikin abu ko kuma shine yancin nasa. Fitowar shi yana tunanin kamar ya sami yanci, mana ya cire abin, wataƙila yana ganin kamar ana kakan ya kansa kamar ƙwarya. Ya cire abin yana ganin kamar ya sami yanci, don ko bai san ya rasa security ba. Wannan kyakkyawan misali ne ga matan masu sa hijabi da wanda ba sa sa. Ke mace da Allah madaukakin sarki ya miki tsari na sa hijabi, sai kika cire kika yar, kina tunanin wannan shine freedom, ba ki san kin rasa security ba ne. Kai da Allah madaukakin sarki ya tsara maka sunnonin shari'a ta manzo Allah, sai ka sake sunnonin shari'a ta manzo Allah, sai ka bi yan hayaniya. Kana tunanin wannan hayaniya da ka bi ta ce freedom, baka san ka rasa security ba ne. To da haka shi dan duk sai biyo ta bayan gida, mislu annahu shara'a lahum ibadatan lahi wahdahu la sharika lahu. Ko kamar shi Ubangiji ta'ala ya shar'anta musu bautan Allah shi kadai. Fa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Allah ce shi kadai ne, kan ku hada shi da kowa. Fa shara'a lahum shuraka. Bayan Allah ya ce a bauta masa shi kadai, kawai sai shi dan sai ya zagayo ta bayan gida ya ce ai bautan Allah shi kadai gawayanci ne. Dole sai an samu wasu mutane makarai da sauransu. Ka tsaya haka kai kadai ka ce wai Allah kadai ya kare ka, wannan ganganci ne wajen su. Dole sai sun hada da makarai da dabarbaru sannan suke iya samun mai, sannan suke iya aminta. To bayan Allah ya ce fa'ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum sadiqin, sai Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu bi, sai ce imanahum bi zulmi ulaika lahumul amn. Wallahi Allah sai ce hum muhtadun. To fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, tsakanin ƙungiyar shedan da ƙungiyar Allah, suwa suka fi cancanta cikin su zauna cikin zaman lafiya? Allah ce in kuntum sadiqina. Allah ya ce to bara a ba ku ansan ba ku ansan ba. Allah ya ce to wanda suka fi cancanta su zauna cikin natsuwa da lafiya su ne allazina amanu, su ne wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bisulmi, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Menene zalunci a nan? Shi ne shirka. Dan duk mutumin da ke saba Allah yake bin shirka da duk wasu zumbace-zumbace da bala'i da zunubi, to za ka samu baya cikin zaman lafiya kuma baya cikin kwanciyar hankali. A za ga shi kanshi bai yarda da kanshi. Yanzu da misali an shigo ana neman masu laifi a garin nan, an ce ana neman masu laifi ne, to duk wani wanda ke laifi ko da ba shi ake nema ba sai ya sarku, kuma sai ya ji damuwa, sai ya ji kamar za a zo a kama shi. Saboda duk yadda sabon Allah take ba ta kama zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kullum baccin ka rabi da rabi ne, kana tunanin za a far maka. Amma idan ka taki gaskiya baka shakkan kowa, in kuma ka riƙe gaskiya hankalinka a kwance ke, kamar yadda Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi, sai Allah ya ce ulaika lahumul amn, wa inna suke da zaman lafiya. Kaga kenan duk inda kake so, yadda kake so ka samu zaman lafiya a rayuwarka shine ka bi dokar Allah. Me ke wahalar da mu a rayuwa a yau ba rashin bin dokar Allah ba. Da a ce mutane walau da a ce mutane za su haƙura da buƙatarsu da kuma zaɓinsu, su bar ma Allah buƙatarsa da zaɓinsa, to sun samu zaman lafiya.